Kamar yadda kuka sani, bayan ita waƙi'a ɗin ainihin mu an tafi da mu jina-jina. Mutane da yawan gaske, ba ni kaɗai ba, kimanin wajen mutum ma sun kai 500 waɗanda aka tafi da su jina-jina, ciki maza da mata da yara. Da ƙarshe suka sassaki mata ɗin, suka kuma sassaki yara ɗin, suka dunga ragewa har ya zama na kenan sun aje kimanin mutum 153, daidai wa daidai ma 153 a Kaduna. Mu kuma mu biyu ne da matata suka ɗauke mu suka nufi Abuja da mu. To a nan sun kai mu da farko asibitin soja, daga baya kuma suka canza mu zuwa asibitin SS. To daga nan kuma har kamar sai zama dai a asibiti ɗin da ya zo ƙarshe kamar watan mu kusan 3 a asibiti, daga Disamba zuwa March.
Wato sai da kai jinya ta watanni 3 a asibiti.
Eh, haka ne, domin ainihin ne ɗauka na kawai ake, tun da an dagargaza man cinya ta dama, ba wai an karya ba, an dagargaza ne. Haka hannuna ma an dagargaza shi ne na hagu.
Kamar harbi nawa kake tunanin an maka a kafa da hannu?
Ai harbe-harbe ne, wato mutane ne suka tsuguna su huɗu suna ruwan harsasai.
A cikin falon ka kenan?
A cikin ɗan ƙaramin ɗaki da muke.
Kai ka gansu?
A yana ganin su barga sun zo gaba da gaba suna ɗora harsashi. Ita mata ta
Kuma duk da sun zo sun yi gaba da gaba da kai, baka ji abin nan haka a ce bari a ɗan matsa ko a koma wani ɗakin ko a ɗan gudu haka?
Ai sun inda suka same mu suna buɗewa suka gamu suka ce ga wasu nan. Ita matata tana sai suka ce mata wata cire kayanta. Ta ce ba zan cire ba, sai kawai suka ce baya. A shi kenan. Suka dinga ɗora harsashi sai da wurin ɗakin ya turnuƙe. Ya haƙi ne kawai kake gani, sai kuma ƙaurin harsashi kawai. A lokacin akwai 'ya'yana biyu a dama na, ita kuma matata tana gabana, sauran wasu 'ya'yan na kuma suna hagona. To a taƙaice dai su biyun da suke dama na ɗin nan take ɗaya ma ta shi ƙaramin mai ɗan shekara 14 ya shiga masa.
Kamar yara nawa na cikinka ka rasa a lokacin?
A lokacin su uku muke tare da su, su maza wanda aka kashe. Akwai kuma akwai mace ɗaya, akwai kuma wasu yaran riƙo. ‘Ya'yana ne.
Wato 'ya'yan cikinka guda huɗu, maza uku da mace ɗaya a lokacin aka Haka.
Muna tare kenan ba. Yawa lokacin da aka buɗe wuta ne. To sannan kuma akwai 'ya'yana na riƙo su ma mata guda biyu. Sannan kuma akwai wasu 'yan uwa da muke tare da a dai gidan. To shi kenan da suka buɗe wutan da ina baka labari dai ainihin nan take shi ɗana shi wanda yake gaban su shi bular ya shiga mashi ta.
Amma a lokacin kamar akwai rahotannin da muka samu cewar watakila ko akramakallah ya ƙi yadda a tafi da shi ne shi yasa suka
A sun dai buɗe wutan su ne kawai. Ai suna cewa cire kayan nan, ta ce ba zan cire ba, ai suka ce faya kawai. Dama sun zo kisan kai ne. Sun kuma kashe mutane ɗarura kafin su kai kan mu ai. Sun ƙona gidan ƙurmus, sun ɗauka mun ƙone ƙurmus ɗin ne.
Amma lokacin da suka zo suna ta buɗe wuta ɗin, akramakallah baka yi tunanin ko watakila ka fito saboda a kawo ƙarshen abun ba watakila ko ma me suke so?
Ai su ba su ba mu wata dama ba, ba magana ba su yi magana da kowa ba. Abinda na lura ma suke ne ba kawai sun zo dai kisa ne kawai an gama. Sun zo kisa ne ba wanda kuma kisan ne kawai muradin su.
A lokacin ka yi fargabar cewar watakila kai ma za su kashe ka?
Ai ba fargaba ne ba, ai ba Allah ya sauke in fargaba. Akwai wanda ya ce min ko zan yi relocating, na ce Allah ya sauke, baya da za a zo kashe ni ne in tafi wani wuri, kuma an kashe mutane kafin a kawo kaina. Saboda haka su zo su cimma burinsu, illa iyaka kenan kashe ni. Ina jiran kisan ne ba wani abu ba.
Wato a lokacin da suka shigo ɗakin watakila ko da me suka zo da shi, ko da za su yi harbi ne a ƙirji ko a fuska haka, wuraren da mutum watakila ba zai abin nan ba, akramakallah lokacin ko gezau.
Ai ta abin da muke jira kenan. Ai na daga ci maka labarai ne ma, domin sun zo ne tun ranar Asabat. Ka gane, suka kuma buɗe wuta 10:30 na dare ran Asabar ɗin, 12 ga watan Disamba 2015. To suka kwana suna harbi har gari ya waye. To suka kuma ci gaba da harbi ɗin ba ji ba gani da rana tsaka har zuwa wajen 12 rana. A lokacin sun kashe ɗaruruwa, Suka zo suka cinna ma gidan wuta. Kafin su cinna ma gidan wuta sun ce mutanen da ke gidan nan ko ku fito ko kuma za mu baje gidan a kanku.
Amma bayan an yi harbi a jikinku, kamar a wannan akwai lokutan da mun yi hira da makusantanka suke cewa kamar ƙafarka ɗaya da hannunka, kamar ƙafar kamar ba a iya takawa a lokacin.
Da ina kawo ka ne da sun ce mana ne ko mu fito ko a baje gida a kanmu. To a lokacin kawai mun yi sujada ne muna jiran a baje gidan a kanmu, amma sai muka ga wuta suka cinna. Sai yasa sai muka ga gwammace mu fito su harbe mu da mu ƙone da wuta. Ka fahimta ai. To haka nan muka sami wani ɗan ƙaramin ɗaki muna amfani da shi ne a matsayin ɗakin wanki. Na muka laɓe aka ƙona gidan ƙurmus, muka kwana a cikin wannan nan gida.
Kai da iyali gaba ɗaya.
Sannan kuma da safe da suka zo ran Litinin suka same mu, shine suka buɗe mana wuta. Kaji yadda aka yi. Kuma dai kamar yadda ce maka ainihin an kashe ‘ya'yana uku nan take, ni kuma an ja ni ne ma tun da ba zan ma iya tafiya ba, suna ja ni ke.
To amma yanzu yaya lafiyar kafar da hannun yanzu?
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah saboda ainihin mun ga iko irin na Allah ta'ala. Domin wanda suka gani akwai ‘yata tanta tare da ni ma wanda ta baka ba shaida ita, su suka ɗaure man kafa ɗin, ƙasusuwa na waje sun dagargaje, haka ma hannu. To amma dai kuma cikin ikon Allah da muka je aka kawo mu nan, na farko dai sun kai mu asibitin 44 na Kaduna, na ba zan ce ba shi na farko sun kai mu depot, suka tsaye da jini, suka sa drip a Zaria kenan.
Na sojoji, A Zaria kenan.
Suka garzaya suka je 44, nan suka yi ɗori, sannan suka ɗauko mu kashe gari suka zo da mu asibitin soja na nan Abuja. To amma da aka yi scan sai suka ce ƙashin ma bai kare ba. Amma ka gane saboda haka iko ne na Allah da ya zama abin da aka dagargaza Allah ya bar mace banda kan haka ma ido da aka fincike ido na harsashi ya wani yanki nasa ya tsaya ido na na dama kuma ya fincike idon hagu. Amma dai cikin ikon Allah mun gode ma Allah.
Duka idanun kuma ana gani da su.
Eh, to insha Allah gashi na.
To akwai wani lokaci can da aka makalla aka yi ta maganar cewar baka jin daɗi, kana buƙatar a kai ka ƙasar waje da kai da malama. Aka je ƙasar wajen amma kuma sai kamar neman lafiyar bata samu ba kuka dawo. Kamar me ya faru ne a lokacin da mutane sun ɗauka kamar baka da lafiya ranga-ranga kana buƙatar asibiti, sai kuma aka ganka akan kujera haka da sauransu?
A ba haka ba ne. Ainihin su likitoci na farko an yadda likitoci daga waje su zo su duba mu, suka kuma zo. Muka gayyato likitoci daga waje suka zo. Uku daga cikinsu daga India suka zo, ɗaya daga London, ɗaya daga Tanzania. To suka zo suka dudduba mu, suka ga matsalolin da ya gagara na nan, suka ce ba su iya ba. Alal misali ita malama akwai sun harsasai a jikinta sun ciccire, amma akwai wanda ya zauna a ƙugunta suka ce wannan ba su iya cirewa ba ana ka gane. Sannan kuma yanayi ya kai har ƙoƙon gwiwanta ya abin ya haɗe da ƙasusuwan gwiwar sun haɗe. Akan yi wani abu da ake ce mashi canjin ƙoƙon gwiwa, akan cire ne a sa wani.
Haka.
To tana bukatan wannan don ba za ta iya tafiya ba yanzu sai da taimakon musamman amfani da kujera mai aiki da batir ne. To sannan kuma ni kuma ina da 'yan baragwazon harsasai 'yan ƙanana ƙanana a baje a jikina, ka gane ai, waɗanda nan har wala sun ce ba su iya cirewa ba, musamman wanda suke kai. Amma su ma likitocin da suka sun ce za a iya cirewa in an fita waje, ka gane. Sannan akwai guba da shi waɗannan baragwazon harshen suke aman shi, shi ma za a iya kwashewa, ka fahimta ai. To kuma dai abin da ya kai mu kenan cewa za a yi waɗannan ayyukan ne. To da muka je sai suka ya zama su suka nuna kamar ma ba su san da ma ciwon da ya kawo ba, wasu za su bincika su Yawwa, kamar
Su asibitin da kuka je? Asibitin ku kuka zaɓa ko gwamnati ta zaɓan muku?
mu muka zaɓa, mu muka biya ma kanmu kuɗin tikiti, mu muka kai kanmu Indiya, ba an kai mu bane, mu muka kai kanmu. Kuma mu ne muka da likitocin mu da suke can aka shirya cewa a zo nan ne a aiki din, tare da su za a yi aikin. Amma da muka je sai muka samu su gwamnatin Najeriya sun riga sun yi nasu shirin da gwamnatin Indiya, wani abu daban za a yi. Da muka je sai muka ga cewa yanzu su ma suka ce likitocin namu ma ba da su za a yi aikin ba. Da farko sun ce sai dai su sa ido, daga baya suka ce ba za su shiga ma inda ake aikin ba ma sam sam. To sai muka ga ai ba abin da ya kama shi. Sannan kuma suka ce ba su masu ba san ba ruwansu da record da muka kai Tunda an yi bincike bincike a nan, an yi hotuna, an yi, suka ce duk ba ruwansu da record da aka tafi da shi. Su ne za su bincika mai ke damun mu su yi mana magani. To kaga su dai a taƙaice dai sai zama hukumar Najeriya ita take gaya musu abin da za su yi mana. Suka ce to ai ba haka muka shirya ba. Mun shirya ne, mun zaɓi ne ga likitocin da za su yi mana aiki, ga asibitin da za a yi mana aiki, kuma kun zo kun dagula komi. Maimakon ku sa ido kun zo kun sa baki da hannu har da ƙafa ma. Kun yamutsa komai. Kaga sai da ƙarshe da suka ga abin da suka yi niyyar su yi mana ba zai yiwu ba. Suka ga kuma mutanen inda sun dame su da muzaharori, har suna zuwa ofishin jakadancin Nigeria suna dafifi. Sai suka kawai bagatatan suka kwaso mu suka dawo da mu Abuja. Kaji yadda ke.
To yanzu da aka ci gaba da neman magani a nan, kamar ya lafiyar akramakallah?
Yanzu abin mu mun san abin da ke damu, mun san kuma abin da ya kamata ya mana. Kaga misali kamar da ce maka, ita matata tana da harsashin da ya zauna a wani muhallin da ya kamata a cire shi, amma nan ba su iya cirewa ba. Ka gane? Za a cire wannan. Sannan kuma za a yi mata musayan ƙoƙon gwiwa. To shi wannan harsashin da ke jikinta yakan sabbaba mata, tunda ka san akwai wani abu a jikin mutum, yakan sabbaba mata wani ciwo daga lokaci zuwa lokaci wanda takan zama
Yanzu to akwai shirin fita waje din?
Eh, to in an yadda, in an ƙyale mu fitan ba, a yan hana mu ne. Sai kuma kaga akwai wannan baragwazon harsashin da ake bukatan a cire da kuma a kwashe wannan guba din. Sannan har wala ai akwai bukatan ai wani aiki a ido na, don an aiki sau biyu ana. Na farko ba laifi da shi, amma na biyu ya sami ɗan tangarɗa.
Amma an nemi hukumomi a Najeriya din su ba da dama a fita din?
Yau wasu da Ai ba abin da ba, ka gane ne, tun da dai ainihin su sun kai mu kotu ne suka ce mun yi laifi, kuma kotu ta ce ba mu yi laifi ba, aka sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Ai kaga muna da yancin mu je duk inda muka ga dama kenan ko? To sun hana mu takardun fita ɗin. Ka gane, fasfonan mu sun riƙe, sun ƙi su bayar. Wancan lokacin da dama fasfonan da muke da a kafin waƙiya an ƙona gidan ƙurmus duk da fasfonan namu. Lokacin da za a yi, za mu tafi Indiya ɗin, su suka yi ɗebo bayanai daga tsofaffin fasfo. Ba mun je ofishin fasfo ne aka yi wani ba. Ka fahimta, tunda duk bayanan na nan har da komi da komi da signature na shi da hotuna duk komi baka buƙata ma a sake tambaya, komi yana nan. Sun yi abin da ke cewa retrieving da Ingilishi, an ciro na can na da ne. To wanda aka ciro ne kuma suka ki su ba mu yanzu. Yanzu ma in sun ce ya ɓace ne, abin da suke buƙata kawai su koma record ɗin su, su fito da sabo.
To akwai mataki da kake tunanin ɗauka na ganin cewar an baku fasfunan?
To mun dai mun bi duk matakan da ya kamata. Duk abin da ake bukatan a yi ba wanda ba dogon bayani ne wanda duk watannin nan da muka yi, har ta kai ma da muka ga dai ba su da niyya har muka kai su kotu. Ka gane ai. Da muka ga su kuma immigration da aka ce tun da wa'annan su da aka yi su kotu, SS da Attorney General sun ce su ba su riƙe passport ba, passport ya ɓace ne, mene mene. Muka ce tun da haka ne su kuma immigration su bayar. Su ma da ba su bayar ba suka yi ta mana wala wala, su ma aka kai su kotu. To yanzu al'amuran na kotu. Ranar, ina kawo ka ranar Litinin nan an je kotu din. Maimakon a yi case din sai aka ga cewa wai ba ma, ba za a ranar wai shi judge din ma ya mai da case din wajen chief judge. Aka je wajen chief judge, chief judge ba kawo musu case din ba. To haka nan yanzu sun je har kotunan suna yawo da hankalinmu a wayan.
Yanzu lokacin da abubuwa suka faru a Zaria akwai yanayi da aka shiga. Shin ana tunanin nan gaba ko malam zai iya ƙara komawa Zaria ɗin ya gina muhallinsa da makarantarsa da sauransu?
Insha Allah. Ba abin da ya hana wannan. Abin da yake mu dai abin da ya dame mu shi yanzu shine lafiyan jikinmu. Shi yasa ka gani lafiyan jikinmu awwala kafin wani abu. Amma mai da duk abin da aka rusa mana yana duk abin Insha Allahu, insha Allahu.
Kuma a Zariyan ake tunanin a ƙara yi?
Kamar yadda duk abin da ake yi da za a ci gaba da yi, ba wanda za a fasa.
To lokacin da aka samu waɗannan 'yan matsalolin, maƙwabta a Gyallesu an samu rarrabuwar kawuna, wasu sun nuna kamar goyon bayan gwamnati, wasu kuma sun nuna goyon bayan ku abubuwan da aka yi. Kamar ya kake ji maƙwabtaka da mutane kuma wani abu ya same ka, wasu kamar suna murna, wasu kuma dai suna jaje haka?
To ya rage musu. Inda lokacin da aka yi abin ne ita hukumar nan Ta tsorata mutane, ko baka lura ba, lokacin mutane sun tsorata. Saboda haka wasu sun yi maganganu irin wanda suka yi a tsorace, saboda tsoron ita hukuma, ba wai lalai ra'ayinsu ba ne, a fahimta ai. To yanzu bayan wani lokaci za ka ga yanayi kuma wani abu za a yi ba irin na da ba kuma, a fahimta ai. Yanzu dai ita hukumar kowa yana jin ta dai, kowa ya san ta yanzu.
To kamar
wanda suka yi zumuɗin yabo ma a yabonsu a wancan lokacin, yanzu in ka saba kuma wani abu daban za su gaya maka.